Kamar yadda harshen Hausa ya bunƙasa ya zamo a nan Afirka ya fi kowane yare yawan al'umma masu yaren Hausa. To muke so ma muke kira ga gwamnatin jihar Legas ya zamana a sa mana yaren Hausa a makarantun boko namu na nan na ƙasashen Yarbawa, musamman ma nan Legas. Mu da muke zaune a Legas muna so a yi mana haka, domin ba sai yaro, domin karatun firamare da sakandare shine karatu na farko wanda yake shiga jikin yaro. To idan ya zamana muna da wannan mu ma fannin a cikin ɓangaren karatu karantarwa, to alhamdulillah za mu ji daɗin haka. Eh, zai yiwu, domin abin da ya sa yawancinmu akwai wanda kakansa ma a nan aka haifa, ubansa a nan aka haifa, shi kansa an haife shi a nan. To don an sa yarensa a cikin wannan ai ba a yi laifi ba. Wasu ma sun zo sun same mu ne a nan a cikin Yarbawan ma. Su ma wasu baƙi ne kamar yadda muke baƙi, amma sai dai yankinsu ne. To kaga dan an sa haka ai ba ni ban ga wani laifi ba, fahimta ce ai. Fahimta ce da kuma ƙarin danƙon zumunci, zamantakewa kamar yadda muke auratayya. Ina ganin ai aure ma zai fi wahala a kan sa yare, kuma ana auratayya mu haɗa jini mu hayayyafa tsakaninmu. Ƙwarai kuwa, domin idan wasu daga cikinmu suna wannan yare na Yarbanci na nan yammacin Najeriya, za ka ce Yarbawa ne ma. Domin ba don al'adar Hausa tana da ƙarfi da addini ba, to da yaranmu sun, ko kuma in ce da mun rikide mun zama Yarbawa. To amma sai ya zamana Bahaushe, cikakken Bahaushe da wuya ya rikide ya koma wani yare, saboda duk yaren da zai koma bai fi nasa ba. To shi sa mu ana kwaikwayon namu, to kaga ba za ka tafi wani abu na aro wanda bai kai naka ba. Da mu da 'ya'yayenmu da yayyenmu da iyayenmu muna yaren Hausa sosai. Ka gani ai a nan Lagos aka haife ni. To amma kaga ai Hausa nake ai. Domin me? Domin muna wata hikima. Idan yaro ya ɗauko karatu, wasu suna yin firamare a nan sai su je arewa su yi secondary school. Wasu kuma suna yin primary, secondary sai a je arewa a university. Kuma mukan je gida arewa, kamar ni daga Kano mu iyayenmu suke. To kaga mukan je Kano akai akai, muna da gidajenmu a can, wanda in mun je mu zauna mu ci gaba da cuɗanyuwa da mutanenmu na can, saboda me? Saboda ƙara koyon wasu abubuwa na al'adunmu da kuma yare da harshenmu ba zai karye ya dinga launin wani yare daban na Yarbanci ba. To duk muna yin haka, muna zuwa mu wannan, kamar mu nan Agege, kaga wasu wanda ba Hausa ba da suke wasu gurare sukan zo nan Agege su cuɗanya da mu domin Hausar tasu ta ƙara zama. Saboda in ka shigo nan Agege za ga duk wani al'ada da ake arewa ko ta wani fanni za ka same ta a nan Agege cif. Eh, ƙwarai kuwa tana yi. Domin kaga a lokuta sau tari mun yi abubuwa kamar hawan sallah. Bayan hawan sallah kuma muka duk wani magana da za mu yi masarauta da kuma malamanmu da wa'azi da abubuwan da ake nushe da mutane, muna yi ne da yaren Hausa. Ba ma yi da Turanci ko da Yarbanci. Duk wani saƙo da za a isar ana isar da shi da Hausa. In ma rubutu za mu yi da Hausa muke yi. Idan ka ga mun sa Turanci to abin zai tafi wajen gwamnati ne, amma in dai mu imu ne Hausa muke, saboda mu ƙara inganta yaren da kuma ƙara tabbatar da yaren da kuma ƙara kasantuwa akan yaren, ya zama mu dinga faɗan furucai da kalmomi ba tare da mun samu wata matsala ko kuma wani talhini a bayanan ba.